Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School a cikin darasin Mathematics, ci gaban darasin counting, ma'ana irge. A wannan karo za mu yi irgen ne daga 0 zuwa 100 kamar yadda muka yi darasin da ya gabata, sai dai za mu lura da ma'anar ordinal, ma'ana za mu yi wannan irgen ne ta la'akari da na nawa maimakon muna irgen nawa-nawa, kamar yadda za mu gani a gaba. Idan za ka yi irge ta ordinal, za ka yi amfani ne da misali, maimakon ka ce ɗaya, biyu, sai dai ka ce farko, na biyu, na uku da sauransu, ko kuma na farko, na ɗaya, na biyu, ina ce na farko, na biyu, na uku, na huɗu da sauransu, maimakon in tsaya ina cewa ɗaya, biyu, uku. To a nan idan kana so ka ce na farko a cikin Turanci, za ka ce first ko kuma ka ce first. A irin yadda muke faɗa, mun fi sabawa da face, to amma yadda ya ce za ka kira ko kuma yacce ake kiran wannan kalma ɗin, za ka ce first, dalili da F I R ne, kuma inda aka samu IR a nan ana kiran shi a matsayin A ne, kamar yadda muka koyar a darussan koyon karatun Turanci da ya gabata. To, nan muka ce na farko shine first, kamar yadda kuka muka rubuta. Za ka rubuta 1, sai ka nuna alaman S da kuma T, wannan zai nuna na farko, ma'ana maimakon ka ce a ɗaya ko wani abu haka, shi kuma wannan na farko yake nufi. Na biyu fa zai zama second, ma'ana na biyu. To in ka fahimce ni da kyau, za ka ga wannan irge da muke yanzu muna ƙoƙarin irgen position ne, ma'ana muna irgen matsayi ne ko kuma mataki ne, ba wai muna irgen adadi ba ne. So irgen mataki ko kuma in ce matsayi shine ake amfani da ko kuma ake gaya masa ordinal. Waɗannan nambobin za a gaya musu ordinal numbers, ma'ana ana bin order ne na hauhawa ko kuma yin ƙasan abu. To muka ce first, kamar misali ka ce first position, na farko kenan, second ma'ana na biyu, sai third na uku, ko ka ce third yadda yake da mutum nan shi ma IR ne, za ka ce third. So muna da fourth, ma'ana na huɗu, sannan fifth na biyar, sixth na shida, seventh na bakwai, eighth na takwas, sannan ninth na tara, tenth na goma. Ka tuna, za ka ga kawai a ƙarin TH ne, ko kuma in ka lura za ka ga yawanci kamar ƙarin TH ne, banda na farko da na biyun nan. Za ga duka kawai ƙarin TH ne a asalin sunansu. So a nan ɗin ma a number shi ma, kamar misali muka ɗauki 4 ɗin nan, za ka ga an yi 4 ɗin aka sa TH, ma'ana ana nufin na huɗu. Kamar misali ina so in rubuta 4 ga wata, ma'ana kwana na huɗu a watan 10 misali, sai in rubuta fourth, sai in sa October. So ga yadda ake rubuta fourth, ma'ana na huɗu. To mun yi tenth, ma'ana na goma, sai 11th na 11, sannan 12th na 12, sannan 13th na 13, 14th na 14, sannan 15th na 15. Sai mu ci gaba mu ce 16th, 17th or 16th, 17th, 18th, 19th, sannan kuma 20th. 20th shi kiran shi ya ɗan bambanta. 20th, kaga yadda muka rubuta ko kuma yadda ake rubuta shi 20th. Kai ƙoƙari ka koyi wannan don yana da matuƙar muhimmanci. Misali za ka faɗi kwanan wata, misali in kana so ka kira sunan watan, ba wai kawai ka ce 0, misali kana so ka ce 10 ga watan 10, kawai za ka ce a 0 ko kuma 1010, kawai sai ka tafi misali 2024, misali 2024. So amma idan kana so ka kira sunan wata, misali ka ce 4 ga Oktoba, sai ka ce kawai a misali 10 ga Oktoba, za ka ce 10th October, wanda hakan zai nuna ka san me kake sosai. So muna da 20th, ma'ana 20 ga wata, ko kuma misali na 20, ko kuma matsayi na 20, duka za ka amfani da wannan 20 ɗin. A rubutu kuma in figures ɗin za ka ƙara th a manne da wannan 20 ɗin. Fata mun fahimta. So sai mu je na gaba, shine 21st, ma'ana 21. In muka duba dalilin wannan 1 ɗin gaban a 2 ɗin nan wanda ya sa shi ya zama 21 ɗin nan, za ka ga shi ya sa muka zo muka sa first maimakon ka ce misali 21. Misali, dalilin 1 babu shi a cikin irin wannan tsarin, kawai sai ka sa first. Idan muka duba a farko haka aka yi, domin nan aka ce first ko kuma ce first. To in ka zo duk inda ka samu wannan wani ya zama da ɗaya, za ka aiki da first ɗin nan ne. Haka wurin second ma, idan ka zo ka samu wanda ya zo da biyu, kamar misali 22 ko 32 ko 42 ko 62, duka za ka riga aiki da, maimakon ka ce, tun da muka ce 20 shine 20, to za ka ce 22nd maimakon ka ce 20 misali, babu ma 2 wani abu da th. Haka kuma 60, kana so ka ce 60 a na 20 na 62, ba za ka ce 62 ka sa th a gaba ba, sai dai ka ce 62nd, kamar yadda haka na third ma yake. To kamar da zai zamu gani, idan muka zo muka ce to 21st, ko in ce 21st, sannan 20, 22nd, sannan 23rd, shine ma'ana 21st a matsayin 21, 22nd a matsayin 22, 23rd a matsayin 23. Sai kuma ka ci gaba da 24th, 25th, 26th, 27th, 28th, 29th, 20, 30th, 30th, wannan na 30 kenan. Mutuna mun ce 28 a baya, muka ce 28, shi ma nan za mu ce 30th. Wa za ka ji an ce 30th, yawanci sun ce za ka ji an ce 30th, ma'ana na nufin na 30, ko kuma ka ji an ce a 20th, 20th kawai a take. So ana nufin na 20, so 28 ko kuma 38. To mun ga 38, sai mu je 41st. Maimakon ka ce 41 ka sa th, kaga mun ce 20, 41st ko kuma ce 41st, sannan 42nd, sannan 43rd. Kada ka ce sai ka biya yadda nake kira. Misali na zo na ce 41st, ka ce 41st naka kamar yadda kowa ya saba faɗa. Ba lalle ne ka zama daban daga cikin yadda mutane suke kira ba. Ni na kira maka asalin yadda ake kira ne, watakila ko kuma in ce wala Allah kana so ka ji asalin yadda ake kira ɗin, ko kuma in ce wata rana za ka ji daga bakin Bature, to ba za ka ji a ce maka face ko wani abu ba, sai ka ji a ce first yawanci. So muna da 40, 42nd, 43rd, ko in ce 43rd, sannan 44th, 45th, 46th, 47th, 48th, 40 8, ma'ana 48, sannan 49th, sannan 50th, ko kuma ka ji an ce maka 50th. To ma'ana na 50 kenan. Gashi nan anan. Mutuna irgin da muke yanzu, muna irge ne a matsayin kamar ka ce na, ba wai asalin irge muke ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Muna irge ne a matsayin na, kamar misali na biyar, na shida, na bakwai, kamar da dai kake gani. Sai mu zo wurin mun yi 58 yanzu, sai mu zo wurin 51st, ma'ana na 51 kenan. So sai mu ce 51st, sannan 52nd, 53rd ko 53rd, sannan 54th, 55th, 56th, 57th, 58th, 59th, 50, sorry, 60th, 60th, ma'ana na 60 daidai. To mun iso na 60 daidai, sai mu je 61, sai mu ce 61st, 62nd, 63rd, 64th, 65th, 66th, 67th, 68th, 69th, 67, sorry, 78th, ma'ana na 70, na 70, 78th, na 70 kenan. So sai ku haƙuri, yau wani ya tsokani kare kenan, ya tsokani karen mai gadi. So sai 71st, 72nd, 73rd, 74th, 75th, 76th, 77th, 78th, 79th, 80th, ma'ana na 80 yanzu. Sai kuma na gaba shine 81st, 82nd, 83rd, 84th, 85th, 86th, ma'ana na 86 kenan. Sannan 87th, 88th, 89th, sannan 90th, ma'ana na me? Na 90. Sannan 91st, 92nd, 93rd, 94th, 95th, 96th, 97th, 98th, 99th, 100, 100, ma'ana na 100 cif. To, wannan shine irge ko kuma in ce lissafi ta amfani da na. Ashe yanzu in dai har ka ga darasin nan, baka buƙatan a gaya maka ya za ka ce wane ko kuma abu kaza ya zo na 55. Kawai abin da za ka yi shine za ka ce 55th, shikenan. Kuma aka zo aka ce maka ai kai, ai 'yan ƙwallo kaza yanzu su ne third, ko kuma in ce they are the third position. Ai ba sai na gaya maka ana nufin na uku ba ne. Domacin me? Mun karanta a farko cewa third na nufin na uku. To, wannan shi ma kamar na farkon ne, muna buƙatan ka zauna ka bi su ɗaya bayan ɗaya kuma ka iya rubuta su da kanka kuma ka sabarwa bakinka ta yadda daga an faɗa za ka gane na nawa ne ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma za mu tabbatar kowa da kowa ya yi kuma ya yi assignment, mun yi marking, musamman wa'inda muke karatu da su a science ko kuma in ce mathematics ta WhatsApp. To, shin ka ƙaru kuma ka fahimci wani abu kuma ka ji wannan darasi ɗin a matsayin darasi mai amfani a gare ka, ma'ana ka amfana? Idan ka amfana, tabbas mu ma muna buƙatar gudunmawarka ta hanyar yi mana like, kai sharing wannan video, kai commenting, sannan kai subscribing idan ba kai subscribing ɗin ba. Ta haka za ka ba mu gudunmawa sosai wanda ba kai tsammani ba. Mun gode sosai. Sai mu sake haɗuwa da kai a cikin wani darasi na gaba.